Masu kallo, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce tsohuwar jarumar Kannywood, wato Maryam Gidado, wacce aka fi sani da Maryam Babban Yaro. Inda jarumar ta yi hira da 'yan jarida take shaida musu cewa lokacin da ta shigo harkar fim ba ta ɗauki fim a matsayin sana'a ba, ta ɗauki fim ne a matsayin wani abu ne na taimako wanda mutane ke yi na taimakon al'umma. Inda jarumar ta bayyana cewa lokacin da ta shigo fim tana da diploma, kuma ta tsaida diploma ta shigo harkar fim domin ta taimaka wa mutane da kuma nuna musu ɗabi'u wato daban-daban don mutane su yi koyi da kuma ilmantuwa da wannan wato Hausa fim ɗin. Inda kuma daga bisani jarumar ta zo ta sami harkar, akwai abubuwa daban-daban fiye da yadda take tunani. Jarumar kai tsaye yanzu, wato Maryam Gidado, ta shaidawa wato 'yan jarida cewa ita yanzu ba ta fim, ta ajiye harkar fim yayin da ta koma wato karatu. Dama ita 'yar boko ce, dama lokacin da ta fara fim tana da diploma, amma yanzu ta ajiye harkar fim, yanzu ta koma harkar boko, saboda dama a gidansu dama 'yan boko ne. So jarumar yanzu ta shaidawa manema labarai cewa yanzu ta kusa kammala digirinta kuma za ta fita bautar ƙasa nan ba da jimawa ba. Kamar yadda kuke ji daga Maryam Gidado, wato tsohuwar jarumar Kannywood. Masu kallo, kaɗan daga bakinta.
Ba na sha'awan fim. Dan ni gani suke ba abu mai gani nake a lokacin a yarinta na ba abu mai kyau ba ne, ko kuma shirme ne, ko wani ban wani sa shi dai a rai irin ina so ba.
Kin tashi gidan da ake hada-hada da kuɗaɗe ne ko ƙananan masana'antu, tun daga cinikayya daga ƙanana daga tushe ko ya?
Gidanmu?
Eh.
Eh to, na tashi dai ni babana ɗan siyasa ne.
To.
Kuma ɗan kasuwa ne.
Gaskiya.
Kowa ya san shi a Jos.
Eh.
Ehen, to na tashi na ga yana neman kuɗi kuma yana son ka yi karatu. Ka gane, mu yaran shi mun tashi da irin dai komai muke so zai mana, amma kuma mu ma mu masa abin da yake so.
Masha
Ka gane ko, in ya ga har bara mu yi abin da zai kauce addinin Musulunci ko ya kauce Ubangijinmu ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ya aka kika samu kanki a masana'antar shirya fina-finai?
Eh to, gaskiya da na tashi ba na sha'awar fim.
Kwata-kwata. Me kike da sha'awa?
Ba na sha'awar fim. Dan ni gani suke ba abu mai gani nake a lokacin a yarinta na ba abu mai kyau ba ne, ko kuma shirme ne, ko wani ban wani sa shi dai a rai irin ina so ba. Ka gane? Ban taɓa tunanin zan yi fim a rayuwana ba. Amma akwai wani fim da aka taɓa yi a baya. Kai, kaman zan iya cewa na ɗan manta gaskiya tun da ya daɗe. To tun daga nan ne na ga faɗakarwa ne abin, sai ya bani sha'awa.
Lokacin kina shekara nawa kenan?
Ina ga lokacin ina shekara 15 kenan.
Kika yi wannan tunanin kika gane bambancin wannan faɗakarwa ne.
Na yi wannan tunanin, eh, lokacin ina cikin diploma na ma kenan. To lokacin sai na fara ganin hankali ya ɗan fara zuwa mun, sai ina sanin me ake yi. Sai na ce to tunda ni ma ina da ɗan wani experience ko kuma ina da ilimi, shine experience ko, to bari in ɗan je mana.
Gogewa kenan.
Yauwa, sai in ɗan gwada in ga zan iya nima in taya mutanen nan taimakawa, mu ga mun ɗan nuna wa mutanen duniya abubuwan da rayuwa take ciki, saboda ko da a ce mutum yana duk girman ka dai duk sanin duniyanka, akwai abin da baka sani ba.
A lokacin kin fahimci cewa su 'yan fim taimako suke yi?
Lokacin ne na san eh, faɗakarwa suke yi.
Faɗakarwa suke yi.
Eh, to shi yasa sai na yi sha'awar nima in zo in taya su dai.
A taya su hidimar faɗakarwa.
Yauwa, domin nima in ɗan samu nawa ladan a ciki.
Masha Allah. To akwai sauran shika-shikai kuma da aka samu a yi da su, alal misali kamar na neman kuɗi, neman suna da kuma yin sha'ani yanda ya buƙata duk bayan faɗakarwa. Bayan faɗakarwa da kika zo ki taya 'yan fim ɗin, ba ki ɗauko wasu daga cikin shika-shikan ke ma kin ƙara akan